Falalan sallan da ake yin ta a cikin daren 12 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, ‘yar uwa, ‘yan uwa, kar ku bari wannan sallan ta wuce ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama yi wannan sallan, kana idarwa Allah zai gina maka gida a cikin gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka matan hurul inu guda 100. A tare da kowane mace akwai hadima guda ɗaya, in ji manzon Allah. Sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a cikin aljanna za ka zamto gidanka yana maƙotaka da gidan annabin Allah, Annabi Ibrahim Halilullahi, da kuma maƙotaka da gidan habibinmu, masoyinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a 10, raka'a 10, raka'a 10. A cikin kowane raka'a sallama, sallama biyar kenan. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad kafa shida. Idan ka idar gaba ɗaya, za ka biya sunan Allah ya Halimu, ya Halimu kafa 100. In ka yi wannan darajan, wannan martaban, Allah zai baka saboda babban majinginanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen Annabi Muhammadu. Allah ka sa kullum zuciyarmu ta ɗamfara wajen Annabi Muhammadu.